المهاجرين: خمس إذا ابتليتم بهن أعوذ بالله أن تدركوهن. واحد منهن: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشت فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم. الثالث أيها الأحبة التحصين بالأدعية والأذكار. الرابع الاهتمام بالنظافة بجميع صورها. الخامس قضاء الحوائج وصناعات المعروف. وعن أبي أمامة الباهلي قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء، وصدقة السر تطفئ غضب الرب، وصلة الأرحام تزيد في العمر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على سيدنا ونبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Baka yan uwa, banda faɗa ba huɗu ba ke karantar da mu shi bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu da amincin Allah su tabbata a gare shi. Huɗu ba tana karantar da mu cewa lallai Allah ta'ala ya halice mu a wannan duniya tun fil azal. Dalilin halittar mu, an halice mu ne dan jarabawa, dan ainihin samun assignment da kuma test, shine gwaji da za a yi ta gwada mu da jarrabawa kala-kala. Wannan shine dalili da kuma abin da aka haɗa rayuwarmu da shi. Allah maɗaukin sarki ya ce, lallai Allah ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarraba mu, ya ga su wane ne daga cikinmu za su aikata aiki na ƙwarai. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce, lallai kada ku riƙa ce ma wa'anda aka kashe a bisa tabarkin Allah ku ce masu matacci, a rayayyi ne, sai dai ku ba za ku iya gane haka ba. Allah ta'ala ce, lallai zan jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da tawayar dukiya da kuma tawayar rayuka da tawayar 'ya'yan itatuwa, amma ku bishara ga duk masu yin haƙuri. Ya ku bayan Allah, wannan jarrabawa da wannan ainihin gwajin da Allah ta'ala yake mamu yana kasancewa ne akan dukkan wani alkhairi da kuma dukkan wani sharri da muke ganin sharri ne a wajenmu. Allah maɗaukin sarki yake cewa, lalle zan jarrabe ku da abin da kuke gani a matsayin sharri a wajenku da kuma alkhairi. Dan ya kasance baki ɗaya kun kalli wannan aiki na ƙwarai ko kuma na alkhairi ko kuma jarrabawa ta sharri, ku dawo ya zuwa gare mu. Abdullahi dan Abbas ya ce, lallai muna jarraba ku da alkhairi da sharri. Abinda Allah yake nufi a wannan aya shine da tsanani, za ku shiga cikin tsananin rayuwa a wani lokaci, sannan za ku iya samun yalwa a wani lokaci. Bayan Allah, dukkanmu kowane daga cikinmu yana iya gane wata rana da yake cikin kwanciyar hankali da lumana, sannan wata ranar za ta iya juyowa yana cikin tashin hankali. Babu yadda za a yi kowane yanayi ya dore a cikin rayuwa, inda haka Allah ta'ala ya halicce mu a kai, kuma haka ya halicci rayuwa. Babu yadda za a yi a ce kowace rana kai kana cikin kwanciyar hankali da lumana, kana cikin farin ciki, kana cikin yalwa, kana cikin kaza, ba sai Allah ta'ala ya jarraba ka ko ya jarraba baki ɗaya. Sannan Abdullahi dan Abbas ya ce, jarraba ta alkhairi ko ta sharri, Allah na iya jarraba ka da lafiya yau, gobe kuma ya jarraba ka da rashin lafiya. Yau ya jarraba ka da wadata, gobe ya jarraba ka da rashi, talauci. Yau ka je ka samu halalinka, ka buga ka buga ka samu halali, yau kuma sai Allah ya dora ka bisa layi, sai ka ga ka wada maram. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Sannan kuma za ka iya samun kanka a cikin da'a ta Allah ko da yaushe, amma sai Allah ta'ala ya halicci wani kini ko kuma kishiya ya zuwa gare ka wanda zai zo ya saka ma wani al'amarin da zaka koma ka zame daga da'ar Allah madaukin sarki, shine ka koma ka saba ma Allah. Zai iya jarraba bayan Allah, kaga wasu Allah ya jarraba su da alkhairi na shari'a, sun shiryu, sun bi layi da Allah ta'ala yake so na wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Wasu kuma Allah sai ya jarraba su da bata. Ai ta karanta alqur'ani, ai ta karanta hadisi, a karanta maganganun malamai na baya, amma ba za su ɗauka ba, saboda Allah bai nufaci su da shirya ba.
Ya ku bayan Allah masu karamci, ku sani lallai ɗan adam tun lokacin da aka haife shi, ya haife shi cikin jarrabawa ne. Sannan kuma wannan ƙasar da muke gani muke rayuwa a cikinta ita ce mazauni na jarrabawa akan kowane ɗan adam, kuma abin da za a jarraba mu a kansa shine jarraba ta ni'imomi da kuma musibu. Labud sai mun samu ni'ima, jarrabawa ta ni'ima, labudda kuma mu samu jarrabawa ta musibu kala kala. Babu makawa, babu mafita, babu matsala, dole sai an samu wannan. Saboda haka bayan Allah, bai kamata a matsayin mu na musulmai ba mu ta raki, muna tadarru'i, muna tahayyuri, muna raki, muna ainihin kuka kamar yadda kafirai suke ta kuka, suna ta raki, suna ta hayaniya cikin waya, cikin ina ne, cikin rediyo, suna ta hayaniya akan abin da ba su da iko akan kawar da shi. Sai Allah da ya tsora wannan abu shi kadai ke da ikon kawar da wannan abu. Ya kamata a duk lokacin da ka ganka a matsayinka na musulmi a cikin wani yanayin da kake ciki, ka gode ma Allah kuma ka tsara komawa ya zuwa gare shi dan neman yardar Allah madaukakin sarki. In ka samu kanka a cikin ni'ima da kwanciyar hankali da yalwa da samun lafiya, to ka koma zuwa ga Allah ta hanyar yi masa da'a. Idan ka samu kanka cikin jarrabawa, kowace irin jarrabawa ce, rashin lafiya ce, kidnapping ne, ayyuka ne na Aisha na sabon Allah, ka yi gaggawa ka koma zuwa ga Allah. Kada mu kasance masu taya kafirai gudun mutuwa. Dai shine matsalar ko ba a son a mutu. A matsayinka na mumini, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mumini yana kin wasu abubuwa, ni kuma ina jin tsoron, ina jin kunyar in saba masa. Yana gudun mutuwa, kuma mutuwa la budda minha, babu makawa sai ya mutu. Saboda haka duk kaddara, ka yi imani da kaddara Allah madaukakin sarki a matsayinka na musulmi. Ko ina ka shiga, ka ɗauka wannan abun ƙwara ɗaya na rashin lafiya, idan Allah ya rubuta a lauhin mahfuz kana ɗaya daga cikin wa'anda wannan rashin lafiya zai sama, wallahi baka da makawa. Wannan imanin shi ake so ka sanya a cikin zuciyarka na farko kenan. An fahimci wannan jama'a? Abu na biyu, ka tabbatar da cewa ita mutuwa ba wurin gudu ba wurin tsira. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda ka kasance sai mutuwa ta riske ka. Ko ina ka kasance, kada mu ruɗe, kada mu shiga cikin magagi, kada mu ainihin fitar da hankalinmu mu biye ma'arnan duniya, mu biye masu ta hanyar mai nuna alhininmu da kuma maganganun da za su fusata Ubangiji Allah madaukakin sarki akan wannan annoba da Allah ta'ala ya jarraba mu da ita a duniya. Alim wannan jarrabawa ta duniya ce baki ɗaya. Kada mu ruɗe jama'a, mu koma zuwa ga Allah kai tsaye, mu tsaya mu tunani, mu nazari, mu gane cewa ina ne gudu, ina ne wurin gudu, kuma ina ne wurin tsira. Ya za mu fita daga cikin wannan annoba a duniya baki ɗaya? Allah ta'ala ya gafarta mana. Abdullahi dan Abbas ya ci gaba da cewa ko mai kaga ka ya same ka daga Allah ne, domin Allah madauki sarki yana iya baka dukiya, ya baka yaya, ya baka mata, ya baka abin mallaka, ya baka lafiya, sannan ya jarraba ka akan su. Wa yaslibu hadhihi ni'am, sai janye wannan duka ni'imomin. Ko annabin da Allah ta'ala ya jarraba da wannan abun ko annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, Allah ya jarraba shi da ni'imar dukiya, da ni'imar yaya, da ni'imar mata, amma Allah ta'ala ya janye su. Don me yake buƙata a wajensa? Ya koma zuwa gare shi. Sani bayan Allah, lallai Allah yana jarraba bayansa ta hanyar sabo da zunubi da suke aikatawa, da cututtuka da tashin hankali. Allah yana jarraba bayansa ko za su koma su yi tunani, su kaskantar da kansu ya zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki yake cewa hakika mun aiko ma al'ummomin da suka zo gabaninka da manzanni, kuma bayan mun aiko suka yi saba, suka saba ma wannan manzannin, suka saba aikin Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya kama su, ba kaznahum bil ba'sa wa darra, maka kama su da shashin hankali da kuma cututtuka kala kala. Mai Allah yake buƙata? La'allahum yatadarra'un, ko za su juya su kuma baya su kaskantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Haka Allah ta'ala yake buƙata. Duk sadda wani abu ya taso, guguwarsa ta taso, Kallo za ka ina kake da matsala tsakaninka da Ubangijinka, ina kake da matsala tsakaninka da ainihin sabon Allah da sabon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sai mu koma baki ɗaya ya zuwa ga Allah madaukin sarki, zai ba mu mafita. Ya ku yan uwa masu imani, kada mu rude kamar da kafirai suka rude, suna tsoron mutuwa, suna tsoron tashin hankali, suna tsoron ainihin abubuwa su kuce masu na duniya. Mu sani cewa lallai wannan abin da Allah ta'ala ya jarraba mu a kansa na wannan cuta wanda iska ke gudana da ita, yanzu nan za ka ji an ce ta na gari kaza ko ƙasa kaza, cikin sakas ko cika wani ya ɗauka ya je wani gari ya saukar da ita ta ci gaba da yaɗuwa. Allah muna roƙon ka kare mu daga sharrinta, ka tsare mu daga sharrinta, domin wannan cuta ta durƙusar da duniya baki ɗaya, ba wa Najeriya ba, duk duniya. Tattalin arzikin duniya ya durƙusa, ci gaban duniya ya durƙushe, komai wannan cuta ta durƙusar da shi. Hatta yanzu da yawa masallatai, hatta a Najeriya akwai masallatan da aka hana sallar juma'a yau din. A Najeriya sallar juma'a ya fi haɗuwar mutane a wuri guda, kila wani ya sauko daga jirgi yanzu zai so sallar juma'a, ba a sani ba kila yana da irin cutar a cikin jikinsa. Amma irin wannan bai dace ba, ban sani ba, bai dace ba kai tsaye ba tare da an ɗauki wasu matakai ba a dakatar da yin salloli na jami'i ko sallar juma'a. Gaskiyar lamari ya kamata ko ba komai malaman su zauna su ga ina ne mafita. Mafitar ita ce kamar yadda a zamanin da shata ake samun bama-bamai suna tashi, idan za ka shigo masallaci ba sai an kara wato abu mai tsuwa ba, to a samu abin da za a riƙa auna kowa kafin ya shiga masallaci. Sannan kuma mutane su fito tun da asuba, tun da safe, a taho a riƙa taho a layi layi ana auna mutane har a samu. Domin ita sallar nan muke gani, wallahi abin da zai kaura ta kawai ta hayyuri a ce mutum baya cikin ransa. Sallar jami'i a ce baya cikin hankalinsa shine kadai Allah ta'ala ya daga ya ce ba za a yi sallar jami'i ba jama'a. Amma a ce an dakatar da sallah, a ba sallar juma'a, ba sallolin kamsin salawat, ina za a je a roƙi Allah ya ɗauke? Idan an yi sallar jami'i an roƙi Allah Maɗaukakin sarki, idan Allah bai ashi ta wancan ba, zai ashi ta wancan, ko ya ashi ta wancan, ko ya ashi ta wancan, a tattare baki ɗaya. Idan mutum ya sallah shi karai, ladar kwara ɗaya ta ne ke samu, ita ma idan sallarsa ta cika, idan ya ba da haƙƙin duk da ya kamata. Amma ta dalilin wasu Allah na iya ɗauke, Allah na iya ansar sallarsa ko da bata cika ba ta dalilin jami'i. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inda ga bawa ya kusance zuwa ga ubangijinsa shine a halin da yake cikin sujada. Sai da idan aka ce an dakatar da sallah jama'a, kun ga tashin hankali ya kai tashin hankali. Allah ta'ala ya kare mu baki da, Allah ya tsare mu baki da. Amma fa kada ku na wannan magana, ni a tunani na kenan. An bai wannan da ke ko? A abin da na hango mahanga ta musulunci kenan. Amma akwai malamai da yawa da za su iya hango sabanin haka. In ka zo ya faɗa haka, falillahi alhamdu. Ya ce ana iya ɗauke sallah, falillahi alhamdu. Sa ba ko Allah ta'ala ya gafarta mana. Amma dai ya kamata, bai kamata musulmi su rude ba gaskiya. Malaman mu ya kamata su tsaya su tunani su ga abin da ya kamata a dakatar, su ga abin da ya kamata a tsaida. Amma batun sallah ya da girman matsayi ƙwarai da gaske jama'a. Mu muna da imani, mun yarda da Allah madaukakin sarki, duk abin da zai same ka zai iya samun ka. Kana cikin masallaci ne ko kana wajen masallaci ko duk inda ka samu kanka, Allah na iya sawa ka samu wannan abu. Amma akwai dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu karanta dalilai da suke sawa a samu rashin ɗaukewar bala'i kafin zuwan bala'i. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah mu sani, Allah ya umarce mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi amfani da wasu abubuwa idan annoba ta sauka ko kuma wata cututtuka in sun sauka zuwa gare mu baki da. Na daga ciki dalilan da za su ɗauke mun wannan kafin ta iso zuwa gare mu. Abu na ɗaya, tatbiqul hijr sihi wal azal. Wannan shine wanda da yawa daga cikin arayin malamai likitoci suka ɗauka daga cikin addinin musulunci suka ɗauke shi. Ƙauratar da wanda cuta ta kama daga cikin masu lafiya, a ɗauke shi, a kauda shi, a kai shi gefe, wanda wannan cutar idan ta shigo cikin al'umma tana iya kama kowa. To da an zarar an binciko an kama ya da ita, to shi za a ɗauke a ƙaurace shi daga cikin al'umma.
Wannan kuma ya riga ya gabata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sunna tsarkakakka tun ƙarni na 19. Manzon Allah sai da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, la turidanna mumarrid ala musih, kada a riƙa isa ko a ɗauki mara lafiya a shiga da shi cikin masu lafiya. Wasu malamai suka ce a kada su masu lafiya su yi cuɗanya da mara lafiya idan an san wannan rashin lafiyar za a iya ɗaukar kai tsaye. Wannan tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarni na 14. Al'azl a jam a ɗauke mara lafiya a kauda shi, wannan tun lokacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idan kun ji bullar annoba a wata ƙasa to kada ku shiga. Wannan ma kuma sun ɗauki mataki a kai na cewa ba sauran tashin jiragen sama daga wata ƙasa zuwa ƙasa, ba sauran shigi da fice na shigowar wasu mutane daga ƙasashen da wannan annoba ta yi kamari. Shi ma a nan hukuma ta ɗauki mataki, kuma dama hadisin manzon Allah ne, umarnin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, idan an samu annoba kada a kuskura wanda suke cikin wancan ƙasar su shigo ainihin wata ƙasar da ba su ainihin annoba ɗin. Idan kuma annobar ta faru a cikin wani gari, kuma kuna cikin ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuma kada ku fita. Kun ga wannan kuskure ne ƙwarai da gaske na mutanenmu. Tana wata ƙasa da ake da annoba, maimakon ka yi haƙuri ka zauna ka ga yadda Allah maɗaukin sarki zai yi da rayuwarka, sai su ɗauko su kwaso kawai sai su ƙasa. Ba a yi haƙuri, sai a ce ai ƙasar akwai annoba. To wannan da za a ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da ba a yaɗa ta a duniya ba, da ba a yaɗa ta ko ina ko wace duniya ba. Amma da yake kun sani, na sani, dukkan al'ummar musulmi sun sani, Allah maɗaukin sarki ya gaya mu, walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Idan suka ga addini na yaɗuwa, musulmai na ƙara girma, suna ƙara yawa, wani lokaci akan zuwa a kirkiro wata annoba a saka duniya, ko kuma ana tunanin wani tattalin arzikin ƙasa na duniya sun ya ɗaukaka, sai a kirkiro wata bala'i da za a kunna wa wannan ƙasar don tattalin arzikin ta ya sauka. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Haka abu na biyu wanda zai sa mu samu kariya daga annoba kafin afkuwarta shine kauce ma abu da anil ma'asi wal fawahish, kauce ma dukkan wani laifi, wani sabo da ayyuka na alfasha, domin aikata ayyuka na alfasha da sabo suna daga cikin manyan manyan abu da muke aikata. Allah ta'ala ya gafarta mana. Haka kuma Allah a cikin sarki yake cewa bala'i da tashin hankali sun bayyana a bisa sarari da kuma cikin teku. Saboda mai saboda abubuwan da mutane suke aikatawa. Allah ya yi haka ne na saukar da annoba da bala'o'i da jarrabawa don ya ɗanɗara ma mutane ɓangare wani ɓangare na abin da suke aikatawa, ko za su dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ko za su tuba. Ya ku bayan Allah, ita tuba da daga cikin dalilai da istighfari suna yaye bala'i, suna yaye tashin hankali, suna yaye annoba, suna yin dukkan sa'anan bala'o'i da jarraba da Allah ta'ala ya sanya a cikin ƙasa. Saboda haka bayan Allah, na daga cikin abubuwan da Allah ya ana yin jarraba mu da su a wannan zamani, wallahi kawai da kai daga addinin musulunci baki ɗaya. Ijma abubuwa guda biyar, idan Allah ya jarraba ku da su, idan Allah ya jarraba ku da su, ga ina neman tsarin Allah madaukakin sarki kada ma ku riske su. Ina nema maku Allah ya tsare ku kada ku riske lokacin. Ɗaya daga cikin su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a samu alfasha ta yaɗu a cikin al'umma ba, sai kuma su bayyanar da alfasha din, ba sai Allah ta'ala ya jarraba wannan al'umma da annoba da cututtuka wanda ba a taɓa samun irin cutar ta faru a zamanin baya ba, ba a taɓa samun irin cutar an same ta a baya ba, da kuma annoba ba a same ta irin ta a baya ba. Bayan Allah, wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sahabbai sun wuce, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare su. Ku sani samun annoba a cikin ƙasa ko a duniya wallahi ba kan mu faru ba, ta faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta faru a zamanin Sayyidina Umar, Kuma da yawa na daga cikin sahabban da suka rasu a cikin annoba, Mu'azu dan Jabal, babban sahabin da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Abu Ubaida, shi ma ya daga cikin wanda annoba ta ayan kashe a zamanin Sayyidina Umar. Ɗaruruwan sahabbai suka mutu a annoba, ɗaruruwa. So da haka ba kan mu fara ba jama'a, mu koma zuwa ga Allah, mu ana rage alfasha, mu rage ainihin ayyuka da muke aikata munana. Idan alfasha ta yawa a bisa doron kasa, la budda min al-ta'un, ba makawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya jarraba mu da annoba a bisa doron kasa. Alfashan nan fa jama'a suna da yawa, ana ta aikata su ko da yaushe, a cikin lunguna, a cikin garuruwa, a cikin birane, a ƙauyuka. Na daga cikin manya-manyan alfasha, in ma baka gani ba a hili, to za ka gani a waya. Ma haka ne ko? Tsiraici, zinace-zinace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kowane daga cikin mutane ya lahu hazzun min zina. Kowane daga cikin al'umma yana da kaso na zina da yake aikatawa. Al'ainani tazniyani, hannuwaye suna, idanu suna zina, hannu yana zina, baki yana zina, farji ne, kawawa suna zina, farji ne ke gaskatawa ko ya kareta. Idan baka ga zina ba kiri-kiri a hili, to za ka ganta a waya, ko kana so ko baka so. Idanunka za su ga tsaraici da yawa, za kana buɗe feji za ka wani ya turo, kuma wallahi abin ban takeici, abin ban alhini, za ga wanda zai ke da zai turo wannan abun na sharri, za ga musulmi ne dan uwanka. To wannan abin ba zan yawa gaba yin zinace zinace, luwaɗi da kuma ayyuka na ainihin shirka a bisa doron ƙasa ba ce Allah maɗauki sarki ya jarraba al'umma da annoba. Allah ta'ala ya kare mu. Abu na uku wanda zai sa mu samu kariya daga annoba in ta taho kafin ta zo wajen mu shine ƙoƙarin yin addu'o'i da azkar. Yin addu'a kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci sahabbansa su riƙa yin addu'a akan dukkan wani sharri ko wata fitina wadda take bayyane ta fili da kuma ta ɓoye. Sannan bayan Allah, azkar na masa, sabah wal masa, zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu na safe, gari ya waye, an yi sallar asuba, ka zauna kai zikirorin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce ka. Bayan sallar magriba, kai zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce ka. Za ka shiga gida, kai zikirin Allah. Sai annan za ka fita, kai zikirin Allah. Za ka shiga kewaye, zikirin Allah. Za ka kwanta, addu'a da zikirorin Allah maɗauki sarki. Wannan zai iya kawo mu kariya na wannan annoba da muke ciki, ko kuma da ta ainihin afku a wurare da dama a wannan rayuwa ta ko a wannan duniya ta mu. Allah ta'ala ya kare mu baki da. Abu na huɗu, himmatuwa bin nazafati bi jami'i suwariha, tsafta ta dukkan wani ɓangare baki ɗaya, tsafta jiki ce, tsafta tufafi, tsafta wurin sallah, tsafta wurin kwana, tsafta ta baki ɗaya ta ko'ina. Mu kiyaye wannan da izinin Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da yake magana ce wasu na jinginawa zuwa ga manzon Allah, suna cewa annazafatu min al-iman, ko to magana ce ta Hassan al-Basri, Allah ta'ala ya gafarta masa. Yana cikin Hikamul Amsal, annazafatu min al-iman, tabbas tsafta tana daga cikin imani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tuhuru shatrul iman, tsarki kuma wani yanki ne na imani. Sai a karkata, sai aka yi magana cewa tsarki baki ɗayansa annazafa kenan, tsaftacewa, yin tsafta na daga cikin imani. Idan muna tsaftar wuraren mu, muna kiyayewa, sai Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin annobobi da suke samuwa a tare da mu. Abu na biyar, qada'ul hawaij wa sana'atul ma'ruf, biya ma juna bukatu da kuma aikata ayyuka da za su na kyautatawa tsakaninmu da juna. Biyan buƙatar juna da kyautatawa tsakanin juna suna kawar da mummunan makoma, suna kawar da mummunan bala'i, suna kawar da mummunan ainihin jarrabawa da Allah ta'ala zai yi ma al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi Abu Umama al-Bahili yake cewa sana'ir ma'ruf taqi masari su, kyautatawa, aikata ayyuka na ƙwarai, kyautatawa tsakanin al'umma yakan kawo Allah madaukakin sarki ya kare wa'annan mutanen daga cututtuka, daga annoba da kuma mummunar makoma ranar gobe kiyama.
Allah ta'ala ya kare mu daga mummunan kuma. Sannan manzon Allah ya ci gaba cewa wa sadaqatu sirri tudli ghadabar rabb. Sadaka ta ɓoye tana duce hushin Ubangiji. Duk sanda za ka ba da sadaka fi sabilillah, da yawa wani Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahi idan ka tashi ba da sadaka, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ka ba da ta hannunka na hagu ma bai san abin da dama ta ba da ba. To tana bushe hushin Allah madaukakin sarki idan Allah ta'ala ya yi hushi da mutane. Bayan wannan, sadar da zumunci tsakanin juna, wanda ya daɗe bai ziyarce ka ba, ya yanke zumunci tsakaninka da shi, to kai ka kai masa ziyara. Idan muka kwatanta wannan abubuwan bayan Allah, wallahi ko annobar tana zuwa za ta zagaye mu da izinin Allah. Ko za ta tawo za ta zagaye, za ku tafi wani waje. Sannan na daga cikin abubuwan da suke ainihin sa annoba ta zagaye tsallake mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan Allah ya nufin saukar da aha annoba ga al'umma, to takan kewaya, takan ki tsallake amma da masajid, masu raye masallatai. Abin da nake so in kawo muku jama'a, idan ya kasance ba a sallah a masallaci, ba a karantar da al'umma a masallaci, masallaci ya kasance khaliyar bi kulli shay, ta yaya wancan abin zai kasance a gare mu jama'a? Idan Allah ya ce idan Allah ya nufin wata annoba aha akan al'umma, to takan tsallake masu rayar da masallaci. Rayar masallaci na daga ciki sallah a cikinsa, haka ne ko karantar da al'umma, su al'umma su zauna su karatun alkur'ani, azkar a tsakaninsu a cikin masallaci, tabbatar da shararsa da kula da tsaftarsa. Wannan na daga cikin rayar da masallaci. To manzon Allah ya ce idan al'umma ainihin annoba ta za ta sauka, zan sauka da annoba akan al'umma, to nakan kawar da ita daga masu raya masallaci. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kare mu daga wannan sharri na wannan annoba baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ka ainihin jarraba da wannan annoba daga cikin musulmi, Allah ka yaye musu. Mu da Allah ta'ala ya kare, ƙara kare mu, nisantar da ita, ya kare mu daga ita baki ɗaya, da mu da ƙasashen mu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa na'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa min ghalabati ad-din wa qahr ar-rijal. Allahumma salli ala Muhammad.